Ku bani shawara akan samarina guda uku. Saurayina na farko mun haɗu da shi ne a school. Kamar yadda kowa ya sani, da wuya mace ta gama school bata haɗu da saurayi ba. Haka shi ma saurayi da wuya ya gama school bai haɗu da budurwa ba. Haka ne ma ta kasance ni magani. Mun fara abota har ta juye ta zama soyayya. Muna soyayyar mu da shi. Idan ka gan shi kamar ka gani ne, don duk inda ya ɗora ƙafa muna tare. Duk inda na ɗora ƙafa shi ma muna tare. Haka da ni da shi sabo sosai ya shiga tsakaninmu, ga soyayya mai zafi. So bayan mun kammala karatunmu da shi, kowane sai ya koma state ɗin shi. Shi dai ya san ni 'yar Taraba ce, shi kuma na san shi ɗan Abuja ne. Iya abin da muka sani kenan da ni da shi. Amma ba wanda ya san address ɗin juna. Mun rabu da niyyan cewa idan kowa ya huta a gida za a kawo ma juna ziyara. Kamar shi zai kawo min ziyara. So bayan mun rabu ma mun ci gaba da soyayyar mu a waya. So ranar da ba zan mance da ita ba, ranar zan kai ma wata friend ɗina ziyara. Na tafi na biyu layinsu, kawai sai na haɗu da wasu mutane sai suka tsaida ni. Suka anshi wayana da jakana a lokacin. Gaskiya shine wannan musabbabin rabuwana da masoyina. Muka rabu da shi saboda babu hanyar da za ta sada ni da shi a wannan lokacin. Na shiga cikin matsala sosai lokacin, don har ciwo na yi a lokacin saboda rabuwana da shi. Saboda mun riga mun shaƙu sosai. A rana idan mun yi waya kaɗan, muyi waya sau 10 a rana. Don ina tashi da safe wayan shi ne take tashi na. So wannan sabon shi ya sanya na shiga cikin tashin hankali sosai. Saurayina na biyu mun haɗu da shi ne lokacin da kakana ta rasu. Duk 'yan gidanmu sun tafi, ni kaɗai ce ban je ba. So na ga kwana ɗaya ba kowa a gida sai ni kaɗai, shi ya sanya ni ma na shirin zuwa gidan. Na shirin zuwa in bi su. Shi mun haɗu da shi ne cikin jirgi da ni da shi. Lokacin gaskiya ba wani lafiya na cika ji ba. Duk kawai daurewa nake, ba nuna ma kowa bani da lafiya ba. So don ko lokacin da zan shiga cikin jirgi, wallahi ma'aikatan ma sai da suka nuna cewa bana da lafiya. Na nuna musu ƙalau nake, kawai yanayin gari ne. So bayan na shiga, dama a shigan da na yi, na ga wani gaye a kusa da kujerar da zan zauna. Haka sai dai na je na zauna, na yi fuska don tun a lokacin ya riga ya tafi da ni gaskiya. Tun a lokacin na ji ya burge ni. Amma kun san mu mata ba mu cika nuna soyayya na lokaci ɗaya ba. Sai na zauna a cikin kujerana. To bayan an gama duk abin da za a yi, mun tashi. Ba mu daɗe da fara tafiya ba, nan da nan na ji sanyi yana ƙoƙarin rufe ni. Gashi gyale na sa ƙarami. Shi ne ya ankara da halin da nake ciki, ya gaya wa ma'aikata halin da nake ciki, sannan kuma ya cire rigan shi ya bani na sa. So tafiya ne ba mai nisa ba, Ghana za mu. Bayan mun sauka, to ni gaskiya ba a san zan zo ba. Wannan ne dalilin da ya sanya ba wanda ya zo tarbana. So shi kuma sai ya sami mota za ta kai shi inda za shi. Sai na miƙa mai rigan shi. Sai yake ce mini na zo ya rage mini hanya ya kai ni inda za ni mana. Sai na ce mishi a'a, ya bar shi. Sai ce mini baki ga halin da kike ciki ba ne. So lokacin dai sai dai na bi shi kawai. Bayan mun tafi muka yi musanyen namba da shi. Haka yana kira na yakan tambaye ni a jikina. Haka dai har muka saba da shi sosai. Gaskiya wannan shine asalin soyayya na ma. Don gaskiya ko wancan soyayyan da na yi ban ji ta kamar yadda na ji shi a cikin zuciya na ba. Saboda na so shi sosai fiye da tunanin mai tunani. Ina tsananin ƙaunar shi. Ina son shi sosai. Ina son shi, ina son shi, ina son shi sosai fiye da tunanin kowa ma. Don lokacin da na yi soyayya a baya, nakan kira ta ne da kawai soyayyar makaranta. Don wannan ita ce asalin soyayya da a rana bana iya jurewa ban ji muryar shi ba, haka shi ma. So shi ma kazalika gaskiya don soyayyar mu da muke da shi bai taɓa zuwa Taraba gidanmu ba. Bai taɓa zuwa ba gaskiya, sai dai muyi chatting sannan muyi waya da ni da shi. Shi ne kawai. So a haka muna tare da shi, muna chatting sosai da shi. Sosai muna yin chatting, muna soyayyar mu a waya. Kawai wata rana sai ƙawata ta zo mini da jarida ta ce mini ai saurayina wane ya yi accident ya mutu.
So kuma a lokacin a ranar dama gaskiya ban samu wayan shi ba. Ina ta kiran wayan shi bata shiga ba kwata-kwata. Sai ga wannan saƙo. Gaskiya wannan lokacin da na ga wannan jaridan na yanke jiki na faɗi, saboda sai da na yi sati cir a asibiti bani da lafiya. Saboda iyayena sun ga abin da ya faru, sai ƙawana sai ta ba mahaifina shawara a anshe wayan hannuna saboda zan dinga tunawa da shi kuma zai kawo min matsala sosai. Haka ya sanya mahaifina ya amince da shawaran ƙawana, aka anshe wayan hannuna. Don tun daga ranar da na faɗi ban kuma ɗaukan wayan ba ma. So bayan na dawo, duk hotunan shi da suke cikin ɗakina an cire su, ba su kwata-kwata. Duk abin da zai danganta ni da shi ba shi. Gaskiya na shiga tashin hankali. Tun idan na ce tashin hankali, irin tashin hankalin da ba zai taɓa kwatantuwa ba. Na shiga cikin matsalan da sai da ya kasance magana ba na iya yin ta saboda soyayya nake mai, soyayyan da ba za ta taɓa faɗuwa ba. Ina son shi, ina son shi sosai, ina son shi ƙwarai. So bayan lokacin, sai bayan an yi ɗan watanni haka, sai mahaifina sai yake gaya mini akwai wani abokin shi, yaron shi yana so na sosai tun ina ƙarama. Don Allah na ba shi dama ya zo gurina mu daidaita da ni da shi. So mahaifina sai ya ce mini, kin ga ban taɓa neman abu a wajenki ba, don Allah Nabila ki taimaka ki cika min wannan burin nawa. Don mahaifin yaron nan bai taɓa neman abu a wajena ba. Mahaifina dai ya mani nasiha sosai akan idan na amince shine zai faranta mai ranshi. So a lokacin sai dai na nuna wa mahaifina to shikenan. Amma fa 'yan uwa, har a wannan lokacin zuciyana bata yarda da cewa masoyina ya mutu ba. Gaskiya ban taɓa yarda a raina masoyina ya mutu ba. Idan lokacin da na gaya wa mahaifina ko hajiyarmu ba sa yarda, sai su ga kamar kawai soyayya ne ya sanya nake faɗin haka. Aka haɗa ni da shi, bayan an haɗa ni da shi mun fara soyayya, sai nake gaya mai zan amince da soyayyan shi, amma da ranar da masoyina ya dawo gare ni zan rabu da shi. Sai ya ce mini ba damuwa saboda yana mun kallon zararriya. Ya amince da haka. Ni ma sai na amince ta, tunda ya riga ya amince da haka, sai ni ma na amince. Sai muka fara soyayya da shi, da ni da shi. Gaskiya yana so na sosai. Don ba zan mance ba, akwai ranar da mun tafi Lagos, wani abu sai ya dame ni da kira a waya, sai nake ce mai don Allah kada ya dame ni, bana da lafiya ne. Wallahi bayan 'yan awanni kawai sai ce min akai gashi ya zo, saboda kawai na ce bani da lafiya. Gaskiya yana so na sosai. So bayan wannan lokacin sai za a yi bikin wani brother na a Abuja. Kamar ba zan je bikin nan ba, sai na je bikin nan. Ina zuwa gidan biki, mun je gurin dinner haka, sai na ga wani kamar sweetie na. Sai na fara tunani kamar shi, ko ko dama zuwa lokaci da nake ganin yana min gizo, ko ko shi ne gizon yake mini. Haka dai na dingi faman tunani, zuciya na tana bugawa. Haka dai na ƙarasa wajajen, na yi sallama, sai waigo. Nan take ko sai na ga sweetie na ne. Tabbas shi ne. Sai dai wannan sweetie nawa ya yi baƙi, ya rame. Yadda na san shi ɗan gayu sosai, sai gashi na gan shi gaba ɗaya sai a hankula. Na shiga farin ciki, na yi kuka, na yi farin ciki. Duk ban san yadda zan kwatanta muku ba irin farin cikin da na shiga a ranar nan. So sai yake gaya mini ƙawana ce nan ta kira shi a waya, ta gaya mishi cewa da ni da hajiyana da babana mun yi hatsari, ba mu gaba ɗaya, don ba za mu a gane gawana ba. So dai a taƙaice ita ta raba mu dai da ni da shi, ta so ta raba mu, sai kuma gashi Allah ya haɗa mu. So sai yake gaya mini lallai lallai sai na je gidansu tunda har na zo garinsu. Nan sai na ce to shikenan. Muka je gidansu. To dama gaskiya tun haɗuwar mu da shi yana yawan bani labarin burodan shi. Na ce min burodan shi ba lafiya, wata mace ta yaudare shi. Yanda zai haɗu da wannan macen gaskiya da sai ya nakasa mata rayuwa ko kuma alƙali ne zai raba su. So bayan mun je gidansu, mahaifiyan shi ta tare mu hannu bibbiyu. Ta riƙe mini hannuna take gaya mini don Allah, don Allah kada in yaudari ɗanta saboda ga ƙaramin yaron ta nan mace ta yaudare shi, gashi nan yanzu ba abin da yake hassalawa a rayuwar shi. Kullum zancen shi kenan wannan yarinyar. Don Allah in kula mata da yaronta. Suke gaya mini ita dai yaranta ƙaddara su kenan mace.
Lokacin nan mahaifiyan shi a gabana ta yi kuka, take min roƙo don Allah kada na yaudari ɗanta. Sakamakon kwana 2 da aka ce mai bana raye, wallahi sanadin haka dama tun farko yana da fama da zuciya. Gashi zuciyar nashi ta taɓu. Don haka don Allah na kula mata da yaronta, don Allah kada na yaudare shi. Mahaifiyan shi lokacin ta ban tausayi sosai, don ta yi kuka sosai a gabana. Na ce kar ta damu, ni ma ina son shi sosai. Duk da a lokacin ina da alkunya, amma haka dai na gaya mata saboda ina so ta kwantar da hankalinta. Sai take cewa mu shiga mu je mu gaida yaron, duk da yake bacci yake yi, lokaci zuwa lokaci akan mai alluran bacci. ‘Yan uwana, ko za ku san cewa wa na gani? Saurayina na school na farko shi na gani a kwance, ya lalace, ya rame, ya yi baƙi gaba ɗaya, sai ku rantse ku ce ba shi ba ne. ‘Yan uwana, a lokacin ban taɓa tunanin ni na yaudare shi ba a yanda ake faɗi. Sai da bayan mun shiga, zuciyata ta buga sosai, sai na ga kamar shi kamar ba shi ba. So bayan mun zauna ina ta kallon shi, tabbas shi ne, amma sai ban nuna ma ɗan uwan shi cewa na gane shi ba. Ina ta gaya min dai yanda budurwan ta yaudari yaron, ina ta gargaya mini. Sai momin ɗin shi ta kira shi, izo za ta fita za ta ba shi abin da zai bani. Sai na ga waya a ƙirjin shi, sai na ɗauka. ‘Yan uwa, hotona ne akan fuskan wayan shi. Cikin ikon Allah sai na ga akwai security a wayan shi. So a lokacin da muke school da shi, security wayan shi na taɓa tambayan shi me yasa, sai ya ce mini in sa Nabila. Ina sa Nabila kawai sai na ga ya buɗe. So don haka yanzu ma sai na sa, ina sanyawa ko sai na ga ya buɗe. Hotuna na ne ga su nan da yawa wanda muka yi da shi a school. Kowane hoto na ya ɗora suna na cuce shi, na yaudare shi, ba zai taɓa yafe min ba. Na yi maza na shashshare hotunan da ke cikin wayan shi, na ajiye mai wayan. Sannan muka taho har na je bai san na je ba, sakamakon alluran baccin da ake mai lokaci zuwa lokaci. ‘Yan uwana, wallahi wallahi wannan abun da na gaya muku ya faru da ni, don ko sati ba a yi ba. ‘Yan uwana, ina neman shawara don Allah. Shin na bi farin cikin mahaifina? Mahaifina bai taɓa neman abu a wajena ba. Mahaifina duk abun da nake nema yana mini shi. Dukkan farin ciki na mahaifina yana son shi. Shin na faranta wa mahaifina rai ko kuwa na zaɓi masoyina na rabu da wancan? Wallahi masoya, wallahi na fi son yayin shi. Don wallahi ina tsananin son shi, ina tsananin ƙaunar shi. Wallahi ba zan iya rayuwa ba shi ba. Yaya zan yi? Ina neman mafita, ina neman mafita masoya. Gashi shi ma yana da matsalar zuciya. Na karɓi amana a wajen mahaifiyar shi. ‘Yan uwa, ina neman shawara.